Bismillahirrahmanirrahim. Triplet, babi na 69. No William, I can't gaskiya. Idan ba za ka iya masa magana ba, to ina ga sai dai a bar zancen kawai. Daddy zai yi magana suka ji takun tafiya daga bayansu a saman bene. Ko ba su juya ba, sun san shi kaɗai ne mai irin wannan taku a gidan. Lion har kwanciya a jikin His Excellency yake yi, amma shi ko da sunan wasa bai taɓa kwanciya a jikinsa ba. Allah sarki Daddy, har wasu hawayen takaici ne ke ƙoƙarin zubo masa a idonsa. Cikin hanzari ya maida hawayen nasa don kada su gani. Har ga Allah yana matuƙar ƙaunar triplet ɗinsa kuma duniyarsa. Yana son ya gansu kusa da shi. Sai dai su kuma dukansu ba wanda yake yawan manne masa. Hasali ma idan sun zo wajensa, to wani abin suka zo yi. Haka kawai ba sa zuwa inda yake. "Where is my Michael?" His Excellency ya tambaya yana ƙara tsirawa Lion ido. Shiru ya yi wa His Excellency kamar ba shi a wajen. Da alama dai bai da niyyar amsawa. Sanin halinsa ya sa ba su wani damu ba. After some minutes ya miƙe ba tare da ya sake yi musu magana ba, ya fice daga falon zuwa wajen Jay. Kallon Daddy His Excellency ya yi kafin ya ce, "To William, ni zan tafi. Idan ka samu lokaci, please ka yi wa Lion maganar auren, kaji?" Tun His Excellency bai gama rufe baki ba Daddy ya ce, "No uncle, never." Shiru His Excellency ya ɗanyi yana tunanin waye ya kamata su samu wanda zai iya tunkarar Lion da maganar. Zuba masa ido Daddy yana kallon sa. His Excellency ya jima yana tunani amma ba wani mafita, domin babu wanda zai iya tunkarar Lion da wannan magana. Ba mai ƙwarin gwiwar nan. Haka suka haƙura, ya wuce ya nufi waje, ya je ya shiga motocinsa suka koma White House. Shi kuma Lion, lokacin da ya isa wajen horarwar tasa, nan ya isko Jay yana suma, sojoji na zuba masa ruwa. Idan ya farfaɗo, sojojin nan ba imani bare tausayi, haka za su sake mika masa spoon ya ci gaba. Idan ya gaji sai ya sake sumewa, babu imani ko kaɗan a tare da su. Umarni Lion ya ba wa sojojin akan su ɗauke shi zuwa wajen mai kamar katifa, yana da ɗan girma, launin green color. Ruwa na ɗan feshi a wajen. Haka suka ɗauke shi suka kai shi, ruwa ya rinka fesowa a jikinsa yana wanke masa jiki. Sai da ya wanke su tsaf sannan Lion ya ce su kai shi wajen wani ɗaki mai ɗumin gaske. Bayan sun kai shi ne suka fito suka bar shi a ciki. Message Lion ya yi wa TJ akan ya zo idan Jay ya ɗan sha ɗumi, ya ɗauke su ya ɗaure su a tsakiyar gidan, kan shi na kallon rana. Zuwa rana ta ƙarasa faɗuwa, don lokacin bai wuce irin 4:20 ɗin ba ne. Idan rana ta faɗi sai a mai da shi ɗaki zuwa gobe ya dasa. Tun Lion bai bar wajen ba, TGA ya ƙaraso wajen don cika aikin ɗansa kuma ogansa. Yana shiga bedroom ɗinsa ya tarar sarkin rigima, wato Michael, ya tashi daga barci, sai faman turbina fuska yake yana turo ɗan bakin nan kamar wanda ya ga wani abin kyama. Kallo ɗaya Lion ya yi masa ya kawar da kallonsa gefe tare da zama gefensa yana ajiye wayarsa. A bayansa Michael ya kwanto da kansa yana turo baki. Shiru Lion ya masa tamkar bai san da shi ba. "My blood, please where is James?" Wani irin yanayi mara daɗi Romeo ya ji lokacin da Michael ya jefa masa wannan tambayar. Juyowa Michael ya yi suna fuskantar juna. Kallon tsaf ya yi mishi kafin ya ce, "Ni ne James mana, baka gane ni ba ne?" Zaro ido nasa yayi da kyau yana kallon cikin idon Lion, yana son tantance gaskiya. Shiru yayi yana kallon fuska biyu a fuskar Lion ɗin. Kwakwalwarsa ta kasa tantance masa waye a gabansa. Turo baki a shagwaɓe ya ce, "No Lion, ba James ba ne, kai ne." Ɗora fuska sosai Lion ya ce, "Ni ne mana James." Ya faɗa yana zarewa mishi wa'innan darararan idon nasa, dama bai zaro su ba ma. Da girmansu sosai, bare kuma ya ƙara zaro su, ai sai su saka mutum fitsari. Dafa kai Michael yana kallon yadda idon Lion ke canza kala daga blue zuwa ash irin na James. Bayan haka idanunsa na nuna masa fuskoki biyu a fuska ɗaya. Yana ganin Lion kuma yana ganin James, duk kuma a fuskar Lion. Dafa kansa da ƙarfi ya fara kuka yana sambatu, yana juya a tsakiyar gadon kamar bai da lafiya. Zuba masa ido Lion yayi yana kallon yadda yake juya, abin gwanin ban tausayi. Sosai yake kuka yana sambatu, kansa na sara masa kamar zai fashe. A take wani zufa ya fara karyo masa, wasu jijiyoyi suka bayyana a gaban goshinsa. Da ka gansu ka san wahala ne ya bayyana da su. Gaba ɗaya tsikar jikinsa sai tashi yake. Ya jima yana juya a wajen dafe da kai kafin nan ya kurma ihu tare da sakin jikinsa ya zube saman gadon sumamme. Nannauyar ajiyar zuciya Lion ya sauke tare da miƙe ya ɗauko last injection da za a masa. Ya dawo ya zauna tare da haɗa injection ɗin ya masa a hannunsa. Ƙasa ƙasa ya ce, "Ya zama dole na ƙure ƙwaƙwalwar kan nan ko za mu samu sauƙi." Kallonsa ya tsaya ya cike da ƙauna da kuma tausaya masa a halin da yake ciki. Ya jima sosai yana ƙarewa Michael kallo kafin ya sako daga bed ɗinsa tare da shiga dressing room. Gaban wani makeken durowan kayansa ya tsaya. A hankali ya sanya hannu kamar zai buɗe durowan. Yana kai hannunsa kusa da durowan sai ta buɗe kanta da kanta. Kaya ne kala-kala masu kyau da tsada shaƙe a ciki. A shirye suke set set. Kai ka ce shagon sai da kaya ne a wajen. Daga gefe kuma ga wasu dan ƙararan ƙaran sweet masu kyau. Kai da ganin su kasa an zuba dollars wajen sayan su. Dollars ta yi kuka a cikin dressing room ɗin nan. Abin ba a magana. Wajen wayannan suit ɗin ya kai hannunsa ya matsar da su gefe guda tare da danna wani ɗan madani da ke jikin bangon wajen, sai ga hoton hannun mutum ya bayyana kamar kwamfuta yana magana, alamar ya sanya hannunsa. Buɗe yatsun hannunsa ya yi ya ɗan ɗaura a wajen. Nan take na'urar ta yi magana tare da yin ƴar ƙara. Sannan wata ƴar ƙaramar ƙofa kamar window ta buɗe a wajen. Ba za ka taɓa cewa akwai ƙofa ko makamancin shi a wajen ba. Abubuwa da dama ne a cikin wajen, kama daga muhimman takardu, keys da wasu 'yan akwatuna ƙanana masu kyau.
Wata takarda ya ɗauko tare da rufe wajen ya fito daga dressing room ɗin. Gefen bed ɗinsa ya zauna yana duba takardar. Ya jima yana kallon takardun wanda aka yi rubutu da wani yare na daban, domin ba da English aka yi rubutun ba. After some minutes ya buɗe bedside drawer sa ya fito da diamond watch nasu gaba ɗaya ukun. Zuba watches ɗin ido yayi yana ƙare musu kallo, alamar yana tunanin wani abu. A nan ma ya ɗan jima kafin ya maida watch biyu da cikin durowa, ya ɗaura nasa a hannunsa, ya miƙe yana ƙoƙarin karanta menene a jikin wannan takarda. Tun Triplet ba su fi shekara 5 a duniya ba, Lion yake tare da wannan takarda. Lokacin yana yaro bai damu da sanin menene a cikinta ba, amma yanzu bincike ya biyo ta kanta, dole ya san menene a rubuce a jikinta. Asalin takardar ya same ta ne a ɗakin momin su tun kafin su koma sabon gidansu na biyu. Wata rana yana wasa a cikin ɗakin ne ya tsinci wata 'yar akwati ƙarama a ƙasan gadon momin su. Ko da ya buɗe wannan 'yar akwati, takarda guda biyu ya samu a ciki masu ɗauke da wani irin rubutu. Sai kuma wani ɗan siririn sarƙa wanda yana da tabbacin na Josephine ne, wato mom ɗinsu, domin tana yawan saka irin sarƙar. Duk wani hotonta da zai gani da irin sarƙan yake ganin ta. Sarƙa uku ya samu a cikin akwatin. Abin da ya bashi mamaki, yadda aka yi rubutun takardar ya kasa gane wani yare ne. Sannan abin mamaki na biyu, lokacin da ya yi yunƙurin bincikar abin da aka rubuta, sai wani abin ya gifta ya hana shi. To yanzu yana son sanin gaskiya akan ciwon Michael ne. Hakan yasa yake bincikar kayan mom da daddyn su na baya ko zai samu wani abin. Domin a binciken da ya yi akan matsalar Michael ya gano akwai sanadin ciwon nasa. Shi ba dokta ba ne, amma kwakwalwarsa ta fi tasu aiki. Yana taɓa aikin likita sama-sama. Kasancewar shi a nitse yake komai, hakan yasa ya fi daddynsa da yake babban likita ma iya binciken lafiyar mutane. Dan kwakwalwar ma ba ɗaya ba. Yanzu haka abin da ya sa ya firgita Michael a binciken da ya yi, ya gane cewa kwakwalwar Michael tana buƙatar a rinƙa ƙure ta sosai, a rinƙa sanya masa tsoro da razana. Idan abin ya yi yawa, kwakwalwar tasa za ta birkice sosai, daga nan kuma za ta ɗauki matsaya guda. Yana da yaƙinin cewa tabbas wannan rubutu da ke jikin takardar tana da alaƙa da su, kuma tana da alaƙa da ciwon Michael. Tunani ya fara yi, ko dai ya je ya sa mom dole ta karanta masa rubutun ne, dan dai wannan rubutun ta ce. Ɗayan ɓangaren na zuciyarsa ta ce masa, ka manta irin abin da ta muku? Idan har ka kusance ta, hakan yana nufin ka duƙa kenan, ka karya maganarka. Kenan fa ka faɗi idan har ka yi hakan. Karo na farko ya ja dogon tsaki, don shi ba abin da ya tsana a rayuwarsa irin a ce yau gashi ya nemi wani abu daga wajen wani. Baya son wannan ko kaɗan. Bai taɓa ba kuma ba zai taɓa ba. Duk abin da yake so da ƙarfin yaƙi yake ƙwata. Idan kuɗinsa bai saya masa ba, to fa muƙaminsa da isarsa za ta karɓa masa. Ya fi ƙarfin ya nemi alfarma ko kuma ya nemi shawara. Kai shi fa ko irin tambayar mutum wani abu ko hanya ko wani waje baya yi, a cewarsa ya fi ƙarfin haka. Baya kula kowa. Abubuwa uku da ya kamata ku sani a tattare da shi, shi kansa ma bai yarda wani ɗan adam ya ce masa sorry ba. Ya haramta hakan, baya son kalma a rayuwarsa kwata-kwata. Idan ka yi gigin gaya masa to komai zai iya halaka ka. Abu na biyu, a cewarsa babu wani ɗan adam da ya isa ya ce wa sorry. Ya fi ƙarfin ba da haƙuri ga koma waye. Idan ya maka laifi to ya zama maka dole ka yafe masa. Idan ka ƙi ka ce za ka yi wata magana, ko a siyasa kake, yana iya sanya ka kai da na sanin zuwarka duniya. Abu na uku, baya taɓa neman wani abu wajen wani, a cewarsa ya fi ƙarfin yin hakan. Sosai ya zuba a rubutun nan wa'innan daradaran idonsa, yana ƙoƙarin gane menene aka rubuta a wajen. Yana da fahimtar wani abu daga cikin rubutun ne kamar a mafarki, ya ji kukan bebi daga falon ƙasa. Gashi yaron da ƙarfin gaske yake tsala kukan nasa. Ɗaura fuska ya yi sosai don shi baya son yara ko kaɗan a rayuwarsa. Dogon tsaki ya ja tare da sanya takardar a durowan bedside, sannan ya taso ya sako falon ƙasa. Daddy na riƙe da yaron je sai ihu yaron yake yana jin yunwa, ya kuma ƙi ya sha madara. TGA da John suna zaune saman sofa suna latse-latse a wayarsu, sun sha barcin wahala sun ƙoshi. Shi kuma Daddy sai zarya yake a falon, ya ɗaura yaron a kafaɗarsa yana bubbuga masa baya. "Who is this?" Wata gigicacciyar tsawa ya daka musu yana tsaye daga saman bene. A ɗari su TGA suka ɗago kansu tare da miƙe tsaye suna bin Lion da kallo. Shiru Lion yayi bai sake magana ba, ya zuba musu ido yana sauraron amsa kawai. TGA ne yayi ta maza ya amsa da cewa yaron J ne, shine wanda Michael ya harbi mamansa da gun. Kashe su Major su kai ta asibiti. TGA bai karasa magana ba Lion ya sake daka musu tsawa a karo na biyu. Ni na ce su kai sa hospital? Suna da hankali kuwa? Uncle Hedi kawai na ce su kai asibiti, ita kuma na ce su fitar min da ita daga gidana ne. Tashin hankali tsuru-tsuru suka yi. Dama kuma TGA ya yi mamakin da ya ji cewa Romeo ne ya ce a kai Jennifer asibiti. Abin ya masu mamaki. Ashe ma shi cewa ya a jefar masa da ita. Shiru suka yi har shi kansa Daddy ya kasa magana, dan shi ma kai Jennifer asibitin da aka yi ya bashi mamaki. "General, take this boy out of this house." Zaro ido Daddy yayi, me Lion ke nufi kenan? Yana nufin aje a jefar da yaron komi? Yaro kuwa sai tsala ihu yake yana yin kuka. Shi kuma Romeo yana gama magana ya wuce kuma fatinsa. Duk cikinsu babu wanda ya yi gigin roƙarsa ko ya nema yaron alfarma, don su san Lion idan ya yi magana baya ya canzawa. Wucewa TGA ya karɓi yaron daga hannun Daddy ya fice daga falon.
Kamar zai yi kuka don yana son yaron sosai, yana son jika, ga 'ya'yan nasa kuma babu tunanin auren a lamarinsu. Duk cikinsu ma ba wanda yake da lokacin magana da namiji ma, ballantana kuma mace. Zama Daddy ya yi saman kujera yana tunanin da ya je zai ji a ransa. Irin wannan abin ɗa guda, shi kuma John ɗan ba ruwana ko a jikinsa, don shi ko kashe yaron ma aka yi ba abin da zai ji, saboda shi san makal ne, komai daidai ne irin Michael. TGA kuma yana fita falon ya wuce wajen da aka ɗaura Ji. Allah sarki Ji, idan ka gan shi sai ka rantse da Allah baya numfashi, ya mutu, saboda yadda numfashin nasa yake fita a hankali a hankali don wahala. Da wannan hukuncin da Lion ya masa, su TGA ba su ga laifin Lion ba, domin a wannan gabar akan gaskiya yake hukunta Ji, dan bai shiga haƙƙinsu ba, ya ce musu idan suna son mace to su yi aure, kada su kusanci mace ba tare da aure ba. Amma jiya ya yi fatali da maganar, dole ya karɓi hukunci. Kusa da shi TGA ya zo ya tsaya. Allah sarki, ji kukan yaron sai sa ya dan waro wahalallun idon nasa da suka ji uban jiki. Je, ina ne family house na su Jennifer? Ciki ciki Je yake magana. Baka jin komai sai iska da ke fitowa daga bakinsa. Matso da kunninsa TGA ya yi dab da bakin Je ɗin. Da ƙyar iya samun damar jin abin da Je ke faɗa na kwatancen inda gidan su Jennifer yake. Wucewa ya yi zuwa parking space bayan ya gama jin kwatancen Je. Motarsa ya ja ya shiga da yaron. Kai tsaye gidan su Jennifer ya wuce, ya je ya kai musu yaron, yana miƙa musu ya fice. Sai tambayarsa suke ina Jennifer, shiru ya musu bai kula su bai wuce abinsa. Layin kuma yana komawa part ɗinsa ya kwanta saman bed ɗinsa ya mance ma da wata takarda da yake bincika. Ransa ya ɓaci akan me za su kai Jennifer asibiti. Ya zama dole ya musu hukunci mai kyau dan nan gaba su rinka tsayawa suna sauraron abin da yake ba su umarni akai da kyau. Katsina State. Bayan tafiyar Yarima, shi ma Nawid ya wuce ɗakin ɗaya da ya sauka a cikin hotel ɗin. Da shigarsa ɗakin bai minti 20 bai kira Ibrahim a waya akan ya turo masa Jihan, yana da aikin da zai bata. Cikin hanzari Ibrahim ya yi maza ya isar mata da saƙon Nawid. Da farko ta ce ba za ta je ba, amma daga baya da ta tuna cewa Nawid ya mata rana yau ya cece ta daga hannun Yarima, sai ta haƙura ta nufi ɗakin nasa. Jihan mutum ce wadda ba ta manta alkhairi ko maƙanƙantarsa. A bakin ƙofar ɗakin nasa ta tsaya ta ƙwanƙwasa masa, kamar jiran ta yake yi dama. Sai sauri ya buɗe ƙofar, fuskarsa ɗauke da ƙayataccen murmushi ya ce, "Sannunki." Ɗaura fuska sosai ta yi kamar wadda aka aiko da mutuwa. Wani irin faɗuwar gaba Nawid ya ji lokacin da ya ga yadda ta ɗaura fuska ta. "An ce kana nema na, lafiya?" Shine abin da ta ce masa. Wani wahalallen yawu ya haɗiye kafin ya ce, "To malama, da farko dai sunana Nawid kuma ni." Bata bari ya kai ƙarshen maganar ba ta ɗaga masa hannu. Alamar bata son jin maganarsa. Shiru yayi ya zuba mata ido. Yaya tsane ta ce, "An ce kana nema na, me kake buƙata? Oda me zaka baka?" Ta yi magana a natse cikin kwanciyar hankali. Da kallo ɗaya zaka mata kasan izza ya samu mazauni a tattare da ita. Ga ta kuma kaifi ɗaya, bata magana ta soya. Ƙaƙalo murmushin dole yayi idan har ga Allah bai ji daɗin yadda ta tarbe shi ba. Duk da izzar nata ya sa ya kamu da santa, amma shi bai ji daɗi da ta yi mishi ba. "Malama, ki bari mana na faɗa miki sunana tukunna ko?" Kawar da kanta gefe ta yi kafin ta ce, "Sunanka baya cikin jadawalin tsarin aikina. So please, ina ganin girman ka, ka kama kanka. Just tell me what you want direct kawai dan ina da abin yi." Ta yi maganar ta cikin harshen Turanci da har yanzu Hausa bai gama zama a bakinta ba. So sai yi mamakin jin yadda take roro Turancin nan kamar dan bakinta aka yi shi. "Wow," ya furta a ransa. A fili kuma daurewa ya ce, "To shikenan, tunda baki buƙatar jin sunana, bari na gaya miki me yasa na kira ki." Ƙara ɗaura fuska ta yi ba tare da ta yi magana ba. "A gaskiya malama, ba zan ɓoye miki ba. Ke ɗin kyakkyawa ce ajin farko, kuma na kamu da ƙaunar ki da kallon farko." Ko a jikinta bata yi wani alama da zai nuna cewa ta ji wani abu ko wani mamaki da jin zancensa ba. "Malam, ba mu sayar da kyau da kuma ƙauna a wannan restaurant ɗin. Daga shinkafa da miyar stew sai jollof da su tuwon semo, pepper chicken, pizza, burger, shawarma da dai sauran ƙananan kayan cima. Amma gaba ɗaya cikin jadawalin girke-girken mu babu me ma ka ce suna abincin? Yawwa, kyau da kuma ƙauna ko? To su dai babu su." Mutuwar tsaye Nawid ya yi tare da ƙara zaro idon sai yana kallonta da kyau. "A iya sani na, ko 'yan ƙauye sun san menene so da kuma ƙauna. Sun san menene kyau, in fact sun san menene aure. Amma yarinya san taleliya kamar Jahan, ga ta kalar wayayyu 'yan gayu, ga iya zuba turanci, amma ta ce bata san soyayya ba. Anya ba daina min wayo ta yi ba kuwa?" Yana zancen zuci. Zazzaƙar muryarta ne ta katse masa zancen zuciyar nasa da cewa, "In kawo maka shinkafa irin ta ɗazun ne, ko dai na yi tafiyata?" Ƙara mamaki ya yi sosai. Wai shin da gaske Jihan take yi bata san menene soyayya ba ne? Ya sake tambayar kansa. Tambayar kuma da bashi da amsar ta, domin Jihan ita kaɗai ke da amsar, kuma bai ga alamar fuskar da zai samu damar tambayar ba ma. Ya yi nisa cikin tunani sai ganin ta yayi ta sa kai za ta wuce ta bar wajen. Cin sauri ya fito daga ɗakin ya sha gabanta yana faɗin, "Haba malama, ya isa haka zolayar mana please." Karo na farko da ta ɗaura idon ta cikin nashi. Taɓa baki ta yi alamar mamaki. "Let me pass," shine abin da ta ce.
Kin matsa mata yi sai ma ƙara matsowa kusa da ita da yayi. Ya ƙara kashe murya ƙasa ƙasa irin salon jan hankalin nan ya ce, "Haba malama, ni na san ba halinki ba ne saboda baki yi kalar wulaƙanta mutane ba. Sannan kuma daga ganin ki kin san me nake nufi, kuma kin fahimci ina na dosa. Wallahi ba son wasa nake miki ba, har ga Allah nake son ki, kuma auren ki zan yi. Ba da wasa na zo ba." Tamkar da dutse yake magana haka Jahan ta masa shiru kamar bata a wajen. Sai surutu yake zuba ko ufan bata sake ce mishi ba. Kuma idan ba ku mance da Jahan ba, bata da yawan magana. Sun jima tsaye a wajen bata sake magana ba. Da ta gaji da cin surutan nashi sai ta ce, "Malam, ina son wucewa." Mamaki ne ya kama shi, kenan duk wayannan kalaman soyayyen da ya zuba mata bata san su ba ne ko menene. A zahirin gaskiya Jihan bata gane kalamansa ba, ta dai san soyayya da ƙaunar, bayan haka duk kalaman da ya mata ba abin da ta fahimta, domin da Hausa ya yi su, ita kuma kun san ba jin Hausa take yi ba. Bawan Allah ya zage sosai sai zuba kalamai yake, ashe duk a banza ya yi su, kuma sanin soyayya da Jahan ta yi ba wai ta san yadda ake yi ba ne, a'a, kawai dai sunanta ta sani, don ita ba ta kallon fina-finai ma bare a ce za ta kalli soyayya a wajen. Bugu da ƙari ba ta da ƙawaye ko makamancin su, ba wani abin da ta sani game da soyayya bayan sunan shi soyayya. Ganin Nawid ya yi mutuwar tsaye yana tunani ya sa ta raba gefensa za ta wuce. Cikin sauri ya riƙo hannunta yana faɗin, "Haba malama, kada ki min haka, wallahi soyayya ki za ta iya min illa. Ki tausaya min sosai, kika mamaye zuciyata. A ko ina har ina ji a jikina ba zan iya rayuwa ba sai da ke." To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa, ku yi mana like, mun gode.